Government house, ka shiga ofisin gwamna kawai ka ga gwamna din a gurin, ainihin san za a yi kuli-kuli da kai ko? To wannan duk yana sawwara mana bawan Allah lokacin da ya tsaya gaban Allah fa ya ce Allahu Akbar. Dufa wani abin da za ka iya girmama shi babu kaman Allah. Shi yasa ake son ka tattara hankalinka. Allah kuma a lokacin ya baka dama zai saurare ka. Ana fahimta? Saboda ka menene shine nan Imamu Muslim a wannan riwayar, annabin Allah ka ji abin da sai ya kwatanta, wannan yana cikin kwatanci na misali da ake bugawa don ka fahimci girman abu. Ana fahimta? Shin ɗayanku ka sawwara kai ne. Shi yasa duk abin da za ka yi ka auna kai in an kai maka shi za ka yadda. Shi yasa hadisin da ya tabbata Sahihu Muslim zai zo mana Kitabul Imara, hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Amr ibn al-As ya ba da labarin sun fita tare da annabin Allah jihadi, sun je sun yi wani masauki, kowa yana gyare-gyarensa. Sai annabin Allah ya ce as-salatu jami'a, wato a tara mutane. To daga cikin abin da ya faɗa ce wanda yake son zuhziha anin nari, a nesa tashi daga wuta a shigar da shi aljanna, to ya mutu yana mai imani da Allah, kuma ya zo wa mutane irin abin da yake son a zo masa shi ma. Kenan ya mu'amalanci mutane yadda yake son a mu'amalance shi. Wanda ya tabbata Bukhari da Muslim, hadis Abdullah ibn Amr ibn al-As, ba Amr ibn al-As ba, Abdullah Ibn Umar, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kar ka zo jeji ka ga shanun waɗansu mutane kawai ka kama tasa ba tare da ka nemi izininsu ba, ko ka je gonan mutum ka je ka sinki hasintsa kawai ba tare da ka nemi izini ba. Yake cewa annabin Allah ya ce shin ɗayanku zai yadda a zo sto ɗinsa a fasa a ɗebi abincinsa ba tare da izininsa ba? Ya ce to wannan hantsa na dabbobi fa shine rumbu, shine sto ɗin abinci. Saboda lokacin da ka je kana tasan wannan nono ba tare da izinin mai shi ba, kaman ka je ka fasa rumbunsa ne kana ɗiban masa hatsi. Za ka yadda a yi maka haka? Kenan shine wannan annabin Allah ya ce shin kai za ka yadda a yi maka wannan? Fa'iza tanakha ahadukum, to ku ji idan ɗayanku ya yi kaki ko ya wato ya fitar da majina, falyatanakha an yasarihi, to ya tofar da shi ta ɓangaren hagunsa, tahta qadamihi, a ƙarƙashin kafarsa ta hagu. Fa in lam yajid, idan bai samu ba, kenan yayi ta hagunsa sallah ake, akwai wani ta hagunsa, kaga kaman zai zo mana nan gaba kaɗan, akwai wani ta hagunsa, kenan bai samu dama ba. Ko kuma kafet ne, tunda masallacin annabin Allah kasa ne da an yi za a rufe, to nan kafet ne an yi masa shimfiɗa, ko kai kaɗai ne kake sallah, kaga ba zai yiwu ka me kai kakin ka tofar a ƙarƙashin kafanka, tunda me zai zama na cewa ka yi me ka ɓata kafet ɗin da shi. Ana fahimta? Saboda haka idan baka samu daman irin waɗannan abubuwa sun hana ka, fa in lam yajid falyaf'al hakaza, to ga sai yayi haka. Wa wasafa al-Qasim, Qasim wanda yake ruwaito bin Mihran ya sifanta fatafala fi thawbihi, wato ya ɗauko gefen tufansa, mayafinsa, zanin mayafinsa kenan, ya tofar da shi. Yanzu Allah ya kawo mana abin da da babu shi. Kenan in kana da wannan a aljihunka ko a gaban aljihun ko hankaci, ka fito da shi kanan da ka mai da shi ka aji. Kenan wannan yana gwada mana cewa kaki da majina ba najasa ba ne, sai dai abin kyama ne. Ana fahimta? Saboda haka kenan shine ya ce idan bai samu yadda zai tofar da shi ta hagunsa a kasan kafansa ba, sai ya ɗauki tufansa ko hankaci ko kuma me? Ah, me sunan shi da Hausa? Da Hausa? Hankaci ɗin ma ba Hausa ba ne. Tayyib, almuhim, to Malam Shehu, baka gaya mana ba. O, mayani, yauwa. To shi ne wancan hankaci ko mayani. Wannan dai ba samu sunan shi ba tukunna wannan. To bai da shi. Eh, shi ne yake cewa a thumma masa ba'dahu ala ba'din, wato in ya tofar sai ya nannaɗe ya goge a tufansa. Kaga ashe nan masallaci duk yanda kake ji ya fi ka kima akan ka ɓata masallaci ko ka ɓata wa wani, to gwara kai kai. Shi yasa ko da wani abu ka ɓalle ko wani abu kai, ɗauko ka sa aljihunka ka rufe. Zai zo mana mu ga girman irin ka ya jefa abu a masallaci, dotti haka a masallaci ko wanda mu muna ɗaya daga cikin matsalolin mu tsaftace masallaci. Qala wa haddathana شيبان بن فروخ قال حدثنا عبد الوارث بن سعيد حا وحول الإسناد قال وحدثنا يحيى بن يحيى التميمي قال أخبرنا هشيم بن بشير الواسطي حا وحول الإسناد قال وحدثنا محمد بن مثنى أبو موسى الزمن قال حدثنا محمد بن جعفر غندر قال حدثنا شعبة بن الحجاج بن الورد أبو بسطام العتكي كلهم عن القاسم بن مهران أنه قال نبي رافع مولى أبي هريرة نفي أنه قال نبي هريرة رضي الله عنه أنكر ودق أبو هريرة الله يكارى مسا يده أنه قال للنبي صلى الله عليه وسلم دقى النبي الله tsira da mutum Allah su tabbata gare shi nahwa hadith ibn Ulayya, irin hadisin Ibn Ulayya Ismail bin Ibrahim bin Ulayya. Wa zada fi hadith Hushaymin, ƙari ya zo a hadisin Hushaym bin Bashir al-Wasiti. Qala Abu Huraira, Abu Huraira yace ka anni anzuru ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, kai ka ce ina kallon manzan Allah tsira da mincin Allah su tabbata gare shi lokacin da Abu Huraira yake karanta hadisin wasu ɗalibansa wanda su ba su ga annabin Allah ba, amma lokacin yana ce masu kamar lokacin da nake gaya muku ina sawwara ina ganin annabin Allah lokacin da ya haka. Ko yaruddu thawbahu ba'dahu ala ba'din, wato yana kwatanta masu cewa in baka samu haka ba ka tofar da shi a mayafinka ka yi haka ka nannaɗe shi, ko sai ya zamana ya abin nan, ko saboda shi ɗin ma kar mayafin ya je ya taɓa wani ya share masa ya shafa masa shi ko. قال حدثنا محمد بن مثنى أبو موسى الزمن وابن بشار محمد بن بشار بندار قال ابن المثنى حدثنا محمد بن جعفر غندر قال حدثنا شعبة بن الحجاج بن الورد أبو بسطام العتكي قال سمعت قتادة بن دعامة السدوسي أبو الخطاب يحدث عن أنس بن مالك رضي الله عنه أنكر ودق أنس بن مالك الله يقارى مسيدا قال يتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من زن الله tsira da mutum Allah su tabbata gare shi ya ce idza kana ahadukum fi salati, idan ɗayanku yana cikin sallah, fa innahu yunaji rabba, shi ɗin nan a wannan gaba yana ganawa ne da ubangijinsa. Fala yabsuqanna baina yadayhi, saboda haka kar ya tofar da wani abu a gaba gare shi, wala an yaminihi, haka kuma kar ya tofar ta ɓangaren damansa, walakin sai dai shi an shimalihi, ya tofar ta ɓangaren hagu, tahta qadamihi, a ƙarƙashin kafansa. Kenan bari dai mu gama mu ga daman nan shin shi ma mutlaqan ne ko kuma sai a lokacin da ake sallah. قال وحدثنا يحيى بن يحيى التميمي وقتيبة بن سعيد بن جميل بن طريف البغلاني قال يحيى أخبرنا وقال قتيبة حدثنا أبو عوانة وضاح بن عبد الله اليشكري أنه قال قتادة بن دعامة السدوسي أنه قال عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن كربو أنس بن مالك الله كان مسيدا قال يتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من زن الله tsira da mutum Allah su tabbata gare shi ce albuzaqu, tofar da kaki ko majina ko yawu fil masjid a cikin masallaci khati'atun, laifi ne, kuskure ne. Wa kaffaratuha, kaffaran wannan laifin dafnuha, mutum ya rufe kakin ko yawun ko majinar, kenan ya kau da shi ko. قال حدثنا يحيى بن حبيب الحارثي قال حدثنا خالد يعني ابن الحارث قال حدثنا شعبة بن الحجاج بن الورد أبو بسطام العتكي قال سألت قتادة بن دعامة السدوسي أبو الخطاب عن التفل في المسجد. Yace Shu'ba ya ce na tambayi Qatada bin Di'amata Sadusi game da hukuncin tofar da yawu ko majina ko kaki a cikin masallaci. Faƙala, sai ya ce sami'tu Anas ibn Malik yaqulu, sai na ji Anas, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, na ji manzon Allah tsira da mincin Allah su tabbata gare shi yana cewa attafalu fil masjidi aw attaflu fil masjidi, tofar da wani abu a cikin masallaci khati'atul, laifi ne. Wa kaffaratuha, kaffaran wannan laifi, dafnuha, shine ka binne abin da ka tofar. قال حدثنا عبد الله بن محمد بن أسماء الضبعي وشيبان بن فروخ قال حدثنا مهدي بن ميمون قال حدثنا واصل مولى أبي عيينة. Haka sunan shi ke, haka ya zo baya da wani nasabi. Wasil ko akwai Wasil bin Ahdab, akwai Wasil bin Hayyan, amma wannan Wasil maula Abi Uyayna. أنه قال يحيى بن عقيل أنه قال يحيى بن يعمر أنه قال أبي الأسود الديلي ظالم بن عمرو الدؤلي ko addili duka wanda aka sani mukhaddaram ne shi, wato ya musulunta annabin Allah na raye amma bai ga annabin Allah ba, shine mukhaddaram. Annahu qala nabi Dharr Jundub bin Junadata radiyallahu anhu, an karbo daga Abi Dharr Jundub bin Junada, Allah ya kara masa yadda, anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama qala, daga annabin Allah tsira da mucin Allah su tabbata gare shi ya ce uridat, to ku ji wannan, uridat alayya a'malu ummati, an bijiro mani ayyukan al'ummata, hasanuha wa sayyi'aha, ko wa sayyi'uha, wato kyawawan ayyukansu da munanansu. Fawajattu, sai na ga, fi mahasini a'malihim, yana da cikin kyawun ayyukansu, wato ayyukansu masu kyau, al'adha yumatu ani tariq, abin cutarwa a kau da shi daga hanyar mutane. Ko duk wani abin da zai cutar, rami ka je ka rufe shi, wannan da yake kosin wa mutane accident, ko wani abin da zai cutar da mutane ka je ka kau da shi, ya ce wannan yana cikin kyawun ayyukan bayi wanda aka nuna wa annabin Allah, wanda ya tabbata ya zo mana a Kitabul Iman, ya wuce mana hadisin Abi Huraira, wanda wannan riwayar wato ta zo a Sayo Muslim mai babu ita Bukhari, da yake cewa al-imanu bid'un wa sittuna shu'ba, a'laha qawlu la ilaha illa Allah wa adnaha imatatul adha 'ani tariq wal haya'u min al iman. Ko wato ka kauda wanda hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira, kissan mutumin da annabin Allah ya gan shi aljanna yana kai kawo, yake cewa sai aka bashi labari dalilin da ya sa ya shiga aljanna, ya zo wuce hanya sai ya ga ƙaya a hanyar, sai ya ce to ba zan ƙyale wannan ƙayar ta dinga cutar da musulmi ba, sai na kawar da ita daga hanya. Wannan abin da ya yi, Allah ya sakanta masa da aljanna. Wanda wannan am duk abin da za ka yi, ka ƙaddara ka shiga abin fuska ce, kana wata gaba ce da kake toshewa musulmi wani abu, to ka yi ihtisabi, ka nemi ladan Allah wajen haƙuri a inda kake aiki, ko aiki kake yi. Akwai aikin da kake yi, wallahi ka tare wa musulmi wani giɓi, ka tare wa musulmi, in ba ka a gurin za a yi ta cutan musulmi ta wannan, to ka toshe musu wannan ƙofar. To haka yake wannan. Saboda haka annabin Allah yake cewa daga cikin kyawun ayyukansu da na gani, wato abin cutarwa a kau da shi daga hanya. Wa wajattu fi masawi a'malihim, sai na gani cikin munanan ayyukansu annukha'atu, kaki ko majina ko yawu, takunu fil masjidi la tudfan, ya kasance a cikin masallaci ba za a binne shi ba, ba za a kau da shi ba. قال حدثنا عبيد الله بن معاذ العنبري قال حدثنا أبي معاذ بن معاذ العنبري قال حدثنا كهمس بن الحسن كو أنه قال يزيد بن عبد الله بن الشخير أنه قال نبيه عبد الله بن الشخير رضي الله عنه، daga Abdullah bin Shikhkhir Allah ya kara masa yadda, قال ya ce صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم, na yi sallah tare da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, fara'aituhu tanakha'a, sai na ga yayi kaki shi annabin Allah ko, fadalakaha bi na'lihi, ya tofar da shi sai ya goge shi. Wannan baya nuni cewa ko abin nan ko a cikin sallah yayi haka, da ya tofar da shi sai yayi me? Sai ya goge shi. Bi na'lihi kenan yana sallah da takalminsa kenan. Wannan yana cikin dalili na halaccin yin sallah da takalmi ko. Tayyib. قال وحدثنا يحيى بن يحيى التميمي قال أخبرنا يزيد بن زريع قال أنه قال عن الجريري سعيد بن زياد، نعم، أنه قال نبي العلا يزيد بن عبد الله بن الشخير أنه قال نبيه عبد الله بن الشخير رضي الله عنه، أنكر عبد الله بن الشخير الله يقارى مسا يده، أنه صلى مع النبي صلى الله عليه وسلم، ce lallai yayi sallah tare da annabin Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi. Qala, ya ce fatanakha'a, sai yayi kaki, fadalakaha bi na'lihi al-yusra, sai ya goge shi da takalminsa na ɓangaren hagu. Kaga ya daɗa fito da wani abu. Babu jawazi salati fi na'laini. Imamu Nawawi ya ce babi wanda shine babi na 14 a jerin babukan Kitabul Masajid, kuma shine na 67. Imamun Nawawi ya masa tarjama da cewa tunda ana bayanin hagu takalmi an hadisin da ya gabata, to shin kawai takalmi in ka saka ka shiga ka yi sallah da shi, ko kuma shi ma ana buƙatar lura da tsaftan takalmin tunda masallaci za ka shiga da shi? Kala shine Imamun Nawawi ya ce babun jawazu salati fil na'laini, babin da zo don bayanin halaccin sallah da takalmi, mutum ya yi sallah sanye da takalmi. Kaga in kana halattan irin wannan, baka da rikici da tashin hankali kaga wani yana sallah da takalmi ka ce kaga jahili. Wanda na taɓa tattaunawa da wani, ya ce wani ya ce masa ya halatta, to irin makaranta Alkur'ani nan ne, gardawan nan ne. Sai ce ya za a ce masallaci ka shiga da shi, wato ka shiga masallaci da takalminka? Allah yana cewa Musa fakhla'na alayka innaka bil wadi al muqaddas tuwa, cire takalminka ya Annabi Musa, ka zo wani guri ne, wani kori ne wadda yake da ɗaukaka, ya za ka shiga wannan gurin da takalmi? To ya za a ce masallaci ka shiga da takalmi? Kaga rashin sanin hadisan manzon Allah shine ya kai shi ga wannan, wanda ya faru zai zo mana Musnad ne Imam Ahmad. Annabin Allah ya yi sallah da takalmi da huffi. Na manta ko Abdullahi ibn Abbas, ɗaya da cikin sahabbai, sai ya zo yana ƙoƙarin cirewa annabin Allah takalmi. Bayan an gama sai Abdullahi ibn Mas'ud ya ce masa, shin wannan wadil muqaddas tuwa ne zaka cire masa takalmi? Ai in wancan wadin ne shine zaka yi haka, kuma kai ba a ce ka yi haka ba. In ma shari'ansu ne, za mu zo mu gani, za mu kawo hadisan da suke bayani akan sallah da takalmi insha Allah ta'ala. قال وحدثنا يحيى بن يحيى التميمي قال أخبرنا بشر بن المفضل أنه قال نبي مسلمة كو سعيد بن يزيد قال قلت لأنس بن مالك، سعيد بن يزيد يتي ناتي وأنس بن مالك الله يكارى مسا يده، أكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي في النعلين؟ شن manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kasance yana yin sallah da takalminsa? Kala na'am, ya ce eh. Kaga shikenan an wuce wannan ƙofar, an wuce wannan babin. قال حدثنا أبو الربيع الزهراني سليمان بن داود قال حدثنا عباد بن العوام قال حدثنا سعيد بن يزيد أبو مسلمة قال سألت أنسا بمثله. Saboda haka wannan shine hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim akan sallah, kuma mun ga hadisin da ya gabata ko Abdullahi bin Shikhkhir ko cewa annabin Allah yana sallah da takalminsa, ya tofar da yawunsa ko majina ko kaki ta ɓangaren hagu, ya goge shi da takalminsa a cikin sallah. Ana fahimta? To akwai hadisai masu yawa da suka zo akai. Ya tabbata Sunan na Abi Dawud akwai hadisin Abi Sa'id al-Khudri.
Allah ya kara masa yadda, ya ce wata rana suna sallah tare da annabin Allah, dukkansu suna sanye da takalmansu, da annabin Allah da mamun gaba ɗaya. Ana cikin sallah suka lura annabin Allah sai ya cire takalmin. Gaba ɗayansu ba su tsaya ba, su ma sai suka yi mi suka ciccire takalmansu. Da aka idar da sallah, annabin Allah ya juyo sai ya ga an ciccire takalma. Sai ya ce musu, "Me yasa kuka cire takalmanku?" Ka ce, "A to ai kai ne abin koyi, annabin Allah, me za mu jira? Mun ga ka cire." Ce, "A'a, ni abin."